Masu kallon mu, gani ga Alasan Ogaboye. Alasan Ogaboye, a wato Alhaji Usman Jidda ya ce a baka naira 8,000. Ya ji za a yi maka ajo, me za ka ce wa Alhaji Usman Jidda?
To, ba abin da zan ce dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, ina godiya sosai, ina godiya, Allah ya ƙara arziki, na gode, na gode.
To Alhaji Usman Jidda, saƙonka ya zo hannun Alasan, ya ce ya gode. To gani ga Bagon Shagon 'yan sanda. Bagon Shagon 'yan sanda, Alhaji Usman Saudiya ya ce a baka naira 2,000. Me za ka ce wa Alhaji Usman Saudiya?
Na gode, na gode, Allah ya saka alheri. Na gode da wannan kyauta ta 2,000, Alhaji Usman, na gode.
To Alhaji Usman Saudiya, Bagon 'yan sanda ya ce, Alhaji Usman Jidda ke Bagon Shagon 'yan sanda ya ce ya gode da wannan saƙo da ka bashi na naira 2,000, kuma ya ce wasa yanzu aka fara, za a ci gaba da yi. Wai bago ana ganin ba wai kamar ka ɗan yi baya.
Kai na ana yana ha abokan wasan ne babu. Amma tun da an samu abokan wasa yanzu dole a yi dambe.
Dole a yi. Ya yi bago ga Bagon Shagon 'yan sanda kenan, ya ce yanzu ya samu abokan 'yan sanda, abokan wasanni. Kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube, muna sai da maganin sanyi da rigunan 'yan dambe kamar yadda kuka sani a koda yaushe, ku ci gaba da biyo. To gani ga mashaƙi. Mashaƙi Safiyanu Bodinga ya ce a baka naira 1,000. Sannan kuma Hajiya Lami Saudiya ta ce a baka naira 4,000. Me za ka ce wa Safiyanu Bodinga da Hajiya Lami da suka baka wannan saƙo?
Safiyanu Bodinga da Hajiya Lami, sako ya kawo ma mashaki, na gode sosai, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara barin zumunci, Allah ya ƙara barin tare yawo, na gode sosai.
To Hajiya Lami, a saƙon ki ya zo gurin Autan Mamman, ya ce ya gode. Safiyanu Bodinga, Autan Mamman ya ce ya gode da wannan saƙo da kuka bashi, kuma ya ce shiga yanzu aka fara. In ji Autan Mamman. Eh, kuna tare da Musbahu Kano.
Sun sani a shi da yanzu na fara. Kowa duk mai nema ya zo a bashi. In dai shi ga shi. Duk mai nema ya zo a bashi Musbahu.
Da shi ke da.
Wanda ba bai san mashaki ba to ya zo zai san,
ya zo zai san mashaki. Jamash, Alhaji Usman Jidda ya ce in baka naira 3,000. Me za ka ce wa Alhaji Usman Jidda?
To Alhaji Usman Jidda, ina maka fatan alkhairi da wannan kyauta da kama, kuma na gode, sako ya zo hannuna. Allah ya saka da alheri, Usman Jidda.
To Alhaji Usman Jidda, Jamash ya ce ya gode, ni ma na gode. Yawa, saboda haka wannan saƙonni da kuke bamu, wallahi muna jin daɗi, kuma muna muku godiya da wannan abu da kuke bamu. Mun gode, mun gode, har saka da. La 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 la, Ali Bello ya so ya yi shot da Bagon ɗan Kanawa wallahi. Ga ne nan ya riƙe shi. Ga nan. Ayya. Ali Bello a zuciya ya shigo wallahi. Ayya. Ayya. Ayya, a a a. Ali Bello wallahi a zuciya ya shigo. Kai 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 kai. Labari ya raba wannan dambe, ya ce a'a ba za a yi ba, tun da abin ya ga Alƙalin Bello a zuciya yake, shi ne ya ce ba za a yi wannan dambe. To masu kallon mu, ga dai muna tsakanin Autan 'yan biyar da Bahagon Manta. Ga dai nan masu kallon mu. Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe. Autan 'yan biyar da shi da Bahagon Manta. Autan 'yan biyar ya ci alwashi. Shi ya ce ba zai bar jihar Kano ba sai ya sha jini shi ma. Yanda Alhazan ya bige shi. Ga dai nan nan. Shi nan. Ba Autan 'yan biyar ba har da gaba. Shi da Bahagon Manta ga nan dai. Ga dai nan nan. Ga dai nan masu kallon mu. Ayya. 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 Autan 'yan biyar. Autan 'yan biyar baya jira wallahi, ga nan. Ga dai nan nan. Ga dai nan nan.
Ga dai damban nan.
Idan kai dukan banza ma ina gani, kuma alsarkin nan mahimma kuma ina gani. To banda wasa, yau ba magana wasa, kawai ka dinka masa hannu. Allah ka mai wasa.
Ga dai damban nan.
Yau da kallo jama'a sun kuma ku suke kallo yanzu.
Ga dai damban nan.
Jama'a sun da kallo kuma ku suke kallo yanzu. Shagon ya biya ba hawan manca. Shagon ya biya ba hawan manca. Allah ka Yau da kallo gobe labari.
Ga dai damban nan.
Yau da kallo gobe labari. Allah ka mai wasa. Shagon ya biya daga gurin wala.
Ayya.
Bahagon Manca daga ɓangaren.
Ayya, autan ya biyar ya suma da Bahagon Manca a tsaye, amma ya ki faɗuwa, ya biyo shi, ya biyo shi kenan, yayi kujera, amma ya riƙe shi, wallahi ya riƙe shi, ya riƙe shi, amma wallahi ya ki yadda. Gashi nan dai ya gigita shi, gashi nan dai Bahagon Manca ya ɓoye cikin, gashi nan, ga dai damban nan. Ai ai ai, ana buga dambe. A kai, ya suma da shi amma ya riƙe shi. Autan ya biyar ya suma da Bahagon Manca, wallahi ya riƙe shi.
Lafiya ta yi wa ke kallo. Ta.
Ai, autan ya biyar jarumi ne.
Ga hira da fali yana magana. To shi ke ya sake hada, ya sake hada. Ya sake idan kai wasa ka dinka hannu.
Ta ga nan.
Idan kai wasa ka dinka hannu.
A ƙara komawa, ga nan dai.
Idan kai wasa ka dinka hannu ciniki ya shiga. Yau da kallo ba labari banda kokawa, banda kokawa. Ku saki, ku saki. Ku saki kawai ka dinka hannu kawai ka biya mutane. Yawa kai ka ce ko ina Najeriya.
Gashi nan dai, a autan ya biyar da gaba, wannan gaba ta ya ga nan ya ƙara sumar da shi, ya riƙe shi, ga nan dai.
Jama'a za ka ga mun ajo gobe na Allah a nan gida. Yawa akwai
Autan ya biyar, autan ya biyar a fusace yake wallahi. Ga dai nan nan, ga dai nan nan.
Ina dai ta faɗa. Yawa amma zan da ko dan Kano aibi. Yanzu na Allah za mu je mu karɓo aibi mu dan raba wanda ya samu. Yawa ai to.
Ayya, ya samu ga nan, ya ƙara samun sa. Ayya.
Yau da kallon gobe labari. Mace ya bayyana biyar. Babu mace ya bayyana biyar.
Ayya.
Mace ya bayyana biyar.
Ayya.
Allah ka mai wasa.
Ayya, Bahagon Manca ya riƙe shi. Bahagon Manca, Bahagon Manca ya ji musiba.
Shikenan. Ta wanda wanda suke kallon riga. Wanda suke kallon wanda
To ga wani dan gurma ɗanan ya fusata wallahi, yana cewa autan ya biyar liki. Gashi nan shi ma ga nan ya zuwa Bahagon Manca ta. Thomas Kalama, ga dan mana tsakanin Bahagon Sama'ila da shi da Shagon Abu. Ga dai nan ban nan Bahagon Sama'ila, yaron nan yayi digiri a dukan ciki. Wannan yaron wallahi yaron yayi digiri, ya san matsa, ya san dukan ciki. Shi ma wannan dogon cikin ne baya so a daka. Gashi nan dai, gashi nan na gaya muku, shikenan. Labari ya ce ba kisa, amma kaba ya dago aka riƙe. Ga dai nan ban nan, ga dai nan ban nan. Bahagon Sama'ila ya yi digiri, ya yi digiri a dukan ciki. Shine mai bakin wando daga ɓangaren kudu. Gashi nan cikin yake nema ba. To ga ya kuma riƙe gabas, ya kuma rikewa, ya samu cikin, baya so a riƙe ciki. Ga nan Bahagon ɗan Sama'ila da shi Shagon Abu, Shagon Abu shikenan, Shagon Abu ga nan, Shagon Abu ba ya dage. Bahagon Sama'ila shi kuma ciki yake duka. Bahagon Sama'ila yaron nan ya yi digiri a dukan ciki, ya san hanyoyin da ake bi ake dukan ciki. Shagon Abu na manumfashi.
Shagon ɗan Sama'ila daga ɓangaren kudu.
Ta.
Saboda haka wannan damar da ake yi da ɓangaren kudu da ɓangaren arewa ne. Allah ka Yawa ka san kuka shi ne magana.
Ga dai nan nan. Ga dai nan nan.
Bahagon ɗan Sama'ila shi ne daga ɓangaren kudu. Shagon Abu ɗan Manufahi daga mai wasa.
Ga dai nan nan.
Yau da kallo gobe labari. Duka mu mu Shagon Abu ɗan Yawa aka take da gare.
Ga dai nan nan.
A ga ɓangaren kudu Allah ka mai wasa.
Ga dai nan nan.
Ka san domin yaro yake babba. Wata rana sai labari ka san lokaci a tafiya.
Ayya.
Bahagon ɗan
To ya samu ba. Ga nan yaron ya samu, ga nan ya samu cikin. Kun gani cikin, ga nan cikin ya samu cikin ya kule. Ayya, ga nan, ga nan, ga nan ya suma da shi. Na gaya muku wallahi ya yi digiri a dukan ciki. Yaron nan dama shi gwani ne a dukan ciki.
To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081.
45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron, saboda ɗan yaro ne. Ga bai da daɗin dambere. Ya ba dambe da kai ba ‘yan maƙi, in an jima, in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu, bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Albishirinku mutanen garin jihar Sokoto. Nesa ta zo kusa. Wasan da kuke gani a nesa Allah ya kawo shi kusa. Shahararren wasan dambe wanda za aka dawo da shi jihar Sokoto, wanda za a yi wannan wasa wato a Giginya Stadium da ke jihar Sokoto. Wannan wasa akwai manya-manyan 'yan wasa kamar haka, waɗanda za su gabatar da wannan wasa a garin Sokoto. Wasa na farko akwai Garkuwar Cindo versus Alasa, damben naira 300,000. Sannan akwai wato Bahagon Mai Takwasara versus Autan Mamman, damben naira 300,000. Sannan akwai Yahayan Tarasa da shi da Ali Ƙanin Bello, shi ma damben naira 300,000. Sannan akwai Musa na Ali Ƙanin Bello da Shagon Audun Tinga, shi ma dambe na naira 300,000. Kada ku bari a baku labari. Za a fara wannan wasa ranar Laraba 6 ga watan 11 shekara ta 2024 a jihar Sokoto, Giginya Stadium, Sokoto. Kar ku bari a baku labari. Ga mu a wannan fili da kuke kallo na garin Sokoto, gidan damben Giginya Stadium. Kar a baku labari, ku hanzaro don kallon wannan wasa. Ga mu a garin Sokoto kamar inda kuke kallo a wannan lokaci.
To masu kallon mu, ga dai mana tsakanin Shagon Gawuna, Shagon na Gawuna, wannan da bakure ne ya dawo Jamus, shine na Gawuna daga ɓangaren wato Jamus, shine mai wando ruwan ƙasa, shi kuma wato Dogon Sarƙa daga ɓangaren Gurmada. Ga dai lambar nan, shi da ma dai na Gawuna jaki sha duka ne, baya faɗuwa, baya faɗuwa. Ga dai lambar nan, kuna tare, ka gani ko? Jaki sha duka ne, baya faɗuwa. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan. Ayya, ayya, an fara amarya ba. Shi fa na Gawuna jaki sha duka ne, baya faɗuwa wannan. Ga nan a ta dukansa baya faɗuwa. Gashi nan ya yi miro. Wallahi jaki sha duka ne, baya faɗuwa, baya jin duka. Haka za a yi ta yi a gaji a bari. Gawuna, Shagon Gawuna, na gaya ma baya faɗuwa ba, amma ba uwa ya suma ba. Wallahi na ga uwa ya suma. Ayya, kai ya fara ji, to na ga ya tsallaka baya. Allah kiyaye. Thomas kallon mu ga ina an da turmi na biyu, jaki sha duka, Shagon na Gawuna baya jin duka ba, amma wallahi yau da na ga uwa ya fara ji. Ga dai dan nan, ga dan nan. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Gashi nan. Ga dai dan nan. Ayya, na Gawuna baya jin duka ba, baya ji ba, baya ji ba. Ka daina wahalar da kanka, wannan ba zai waɗu ba, sai dai Allah ya kiyaye. Gashi nan. Ah ah, wallahi dukan ya kama shi wallahi. Kai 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 kai, lalle na Gawuna ya sha naushi. Kai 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 kai, to ashe akwai irin dukan da yake ci. Allah ya kiyaye gaba.
Dai mana tsakanin Dogo na Karkarna da Bagon Mai Maciji, wannan dan ba an yi shi jiya babu kisa, amma fa yau sai dai Allah ya kiyaye. Ko da kira ma an bige Bagon Mai Maciji wato a damban, amma ba mu san dai yau ya za a yi ba, saboda Bagon Mai Maciji na ga ya dunkula hannunsa ne dukan ciki yake. Ga dai damban nan, Dogo na Karkarna shine mai farin wando, Bagon Mai Maciji shine mai jan wando. La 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 la, Allah dai kiyaye. Ga dai damban nan, Dogo na Karkarna ba. Ga dai damban na masu kallon mu. Usmanu Kano ita yake kama gonan dambe. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, gashi nan an haɗu ba. Ta ya. Billahi lazi an yau kaina, an je waɗannan ma kaina, Allah kiyaye. Ayya, gashi nan dai ya ƙara koro shi ba, ya ƙara koro shi, gashi nan, gashi nan dai ya riƙe shi, amma ya riƙe shi, gashi nan.
A daina kwanciya a ɗan nan.
Ga dai nan an koma kai Dogo na Karkarna, Dogo na Karkarna ka canza guri. Dogo na Karkarna. Ga dai nan banna, ga dai nan banna. Dogo na Karkarna ka matsa daga nan ka ƙara faɗuwa kaina. Gashi nan dai, ga dai nan banna. To. Ayya. Ga dai nan banna. Ta. Gashi nan dai Dogo na Karkarna. Ayya. Dogo na Karkarna. Gashi nan. Dogo na Karkarna. Gashi nan dai. Gashi nan dai. Ya samu a cikin wallahi, ya kulle maciki ya riƙe shi kam. Gashi nan. Ayya. Gashi nan dai. Gashi nan dai. Bago na Maciji. Ga dai nan banna. Ga dai nan banna. Gashi nan dai an ƙara haɗuwa ba. Alƙalin Bello ya zo ya raba ya ce ku haƙura haka.